Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A jan hankali da nasiha ga 'yan uwa masu yaɗa abubuwa cikin kafofin sadarwa. Na ga wata baiwar Allah tana fushi da ɗanta saboda ya zaɓi matarsa akan mahaifiyarsa. Maimakon a yi masa nasiha, ita kuma a lallashe ta, sannan a yi wa ita ma matar nasiha. Kowa sai kalmomi yake faɗi wanda ya saɓa wa addinin Musulunci. Muhimmin abin da za a yi, ita uwa a ba ta haƙuri, a lallashe ta, a gaya mata Allah da ma'aiki, ta yi haƙuri. Kafin nan sai an fara samun shi ɗan, a yi masa nasiha, a gaya masa Allah da manzon Allah, a gaya masa matsayin uwa a addinin Musulunci da abin da manzon Allah ya faɗa game da haƙƙin uwa ko iyaye gaba ɗaya. Ita kuma matar, a samu mata ko 'yan form 1 ko 'yan wane ne haka da duka su je wajen da ita musu su mata nasiha, ta ji tsoron Allah in wani abu ta yi masa, in kuma wani abu ne ma, ta ji tsoron Allah. Tana so ta ganta a aljanna, ta ga mijinta a aljanna, ta ga iyayenta a aljanna. Kar ta tozarta uwar mijinta don mijinta yana ƙaunarta. Manzo sallallahu alaihi wasallama, cikin sahabbansa masu albarka akwai wanda ya zo mutuwa, ana ce masa Alƙama. Malamai na duniya duk sun san labarinsa. Ya kasa kalmar shahada, sai da manzo Allah ya ce a tambayi mahaifiyarsa. Uwar ta tayi ta zo da kanta ta ce, "Ya Rasulullahi, Alƙama mutum ne mai yawan sallah, mai yawan azumi, mai sadaka, mai alkhairi, amma ina fushi da shi, ya zaɓi matarsa a kaina." Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To, zaɓin matarsa da kike fushi da shi, zaɓin fushi da kike da shi, shi hana harshen sai kalmar shahada." Manzo Allah ya ce, "Ko ki yafe masa ko a tattaro itace in ƙona shi yanzu a nan." Wata ce, "Ka ƙona ɗana a gabana, ya Rasulullahi?" Ya ce, "To ai azabar Allah ta fi wannan uwar gama. Sallarsa da azuminsa da komai ba zai mara amfani ba in kina fushi da shi." Ta ce, "Ya Rasulullahi, in shaida wa Allah, in shaida maka, na yafe wa ɗana." Manzo Allah ya tura su Bilalu, suna shiga gidan sai suka ji na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Wallahi duk ɗan da uwarsa take gaba da shi akan matarsa, ko ubansa yake gaba da shi akan abokinsa, wallahi ba zai mutu da kalmar shahada ba. Saboda haka wannan baiwar Allah a lallashe ta. Na ji daga ko ɓangaren Zamfara ne akwai zawiyar Malam Balarabe Gusau wajen su dokta, akwai su malamai ga sanan Barjak su da Malam Kabiru na ainihin darakta na Young Muslim Congress, su daure su je gurin wannan mata a lallashe ta, a ba ta haƙuri, shi kuma a kira shi a yi masa nasiha. Ita kuma matar a samu mata waɗanda suke jin tsoron Allah su je su yi mata nasiha, ita ma ta dinga ƙulla zumunci tsakaninta da surukarta. Amma in an bari muna ta surutu kurin a wayar hannu, wannan ya tsine, wannan ya yabo, wannan ya tsine, wannan ya zagi, to kar Allah ya jarabce mu da irin wannan abin. Kai ma bai wuce matarka tafi uwarka ba, bai wuce abokinka ya fi ubanka ba, bai wuce kuma ke dan yana saki gobe isa ke ki ba. To shikenan an yi bi babu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.